Jami'an tsaro sun cika hannu da Isiya Tako, wanda sunan shekara ɗaya kafofin yaɗa labarai a matsayin mai taimaka ma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a jihar Tawa ta hanyar shigo da makamai da su kansu 'yan ta'addan cikin gari da wasu ƙauyuka, wanda aka bayyana a matsayin jagora da kuma mai aiki na musamman wajen taka rawar gani da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke a jihar ta Tawa har ma da wasu sassa daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wasu jihohi. Haka zalika za mu ji wani babban mataki da gwamnatin jihar ta Tawa ta ɗauka a kan shige da fice da ma daidaita wannan matsala da ta kunno kai da kuma daƙile ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Za mu fara sanar da kukan cewa gwamnatin jihar Tawa ta ɗauki wani babban mataki na taƙaita zirga-zirga ko shige da fice da direbobin a daidaita sahu ko kuma da wato babur ɗin nan mai taya uku wanda wasu matasa suke amfani da shi wajen suhuri. Biyo bayan bayanan da gwamnatin ta samu akan amfani da shi da ake wajen zirga-zirga ko fataucin makamai da su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa wasu wurare, kamar yadda muka je a wasu bidiyoyi ko bayanai wanda suka karaɗe kafofin yada labarai a kwana 2 zuwa 1 da suka gabata. Wannan mataki ya bayyana yadda gwamnatin take kage da ɗaukar mataki cikin gaugawa domin takaita kowace irin matsala da baraka da take kunno kai ko kuma hanyoyin da ake bi wajen fatauci da kuma raya al'amari na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin jihar. A cikin rahoton ko sa hannun da ya hoto daga gwamnatin ko kuma gwamnan jihar ta na Tawa kai tsaye, an bayyana cewa duk wasu wurare wanda a daidaita ko kuma babur ɗin nan mai taya uku za su iya yi za su takaita ne a cikin unguwanni na cikin gari ba tare da ba su dama ko izini na fita daga cikin garin ba. Mataki wanda zai fara aiki nan take a tun ranar jiya Talata da gwamnatin ta fitar da sanarwa bayan da ta samu cikakken bayani akan yadda ake amfani da adaidaita sahu ko kuma wasu ababe makamantan wannan wajen shigo da kungiyoyi masu ɗauke da makamai wuraren. Inda har ma aka yi zargi cewa harin da aka kai a hilin jirgi a kwanakin da suka gabata an tsara shi ne ko an shigo da makaman da aka yi aikin ne ta wannan hanya. Wannan su ne unguwannin da aka sahale za a yi amfani da adaidaita sahu wajen suhuri ko shige da fice a cikin shi kawai. A batun shi ɗaya daga cikin jagororin da yake amsa kuɗaɗe daga wajen shugabanni na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da zama shigo da makamai ko musu safarar su zuwa cikin garuruwa ko kuma yin safarar su kansu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai zuwa cikin birane, mai suna Isiya Tako, wanda wani matashi wanda yake aiki a cikin tawagar tasu ya bayyana. Yanzu muka samu labarin da cewa gwamnatin ta wato hukumomi na jihar Tawa ko kuma jami'an tsaro na jihar Tawa sun kama shi Isiya Takun kamar yadda muka samu labari. Bayan da gwamnatin ta ci karo da bidiyon inda a halin yanzu ta ci karo da bidiyon da aka wallafa a kafofin yada labarai, wanda a halin yanzu yana wajen jami'an tsaro yana ci gaba da amsa tambayoyi. An kuma bayyana cewa ana ci gaba da samun bayanai na musamman a gare shi da ma duk wanda suke yin aiki makamancin aikin da yake yi. An tabbatar da cewa da shi Isiya Takun bai musanta ba ko kuma karyata labaran da aka ayyukan da ake zargin shi da shi, ya amsa laifin shi, kuma a halin yanzu ana ci gaba da bin diddigi da samo duk wasu wanda suke aiki tattare da shi, inda hukumomin za su ci gaba da bincike na musamman domin ganin cewa duk wanda suke da hannu a makamancin wannan aiki an kama su. Aikin nasu bai tsaya iya jihar Tawa kawai ba, amma zarge su da yin aiki a jihar Tillaberi da Doso, inda aka bayyana cewa har ma a yankin Maradi suna da abokanan aiki. Wato ba shakka wannan bincike ne wanda zai ɗauki tsawon lokaci kuma za a kama mutane da dama wanda ake zargi da wannan aiki. Da alamu dai wannan matsala ta rashin tsaro da ake fama da ita a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta kusan zawa ƙarshe biyo bayan kama makamantan wannan masu makamancin wannan aikin. Wato tuntuni wannan abu dai abu ne wanda ya kamata dama a yi lissafi da shi, ko abu ne wanda al'umma tuntuni suke zargi a kai. Wato kan cewa yawanci inda ake wannan abubuwa akwai idan gari, ba shakka wannan ya yi kama da gaskiya. Amma a yanzu an share tantamar da duk wani mai tantama ke da ita, ba shakka haɗin kai na 'yan gari shi yake sanyawa ake samun damar kawo hare-hare a cikin gari. Kuma babbar dama ce wajen a ci gaba da sanya ido a kowane irin hari da ake kawowa a cikin garuruwa ko ma ƙasar gabaki ɗaya, domin akwai sa hannun da dama daga cikin wasu 'yan garin ko kuma wasu 'yan yankunan. Ministan sadarwa na ƙasar Nijar yana gayyatar duk wasu 'yan jarida masu aiki a kafofin yada labaran gwamnati da firibe har ma da mawallafa da marubuta a kafofin yada labarai. Wani muhimmin taro wanda za a yi a ranar Juma'a da ta gaba, wato a ranar Juma'a mai zuwa, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa ta musamman da ta fito daga ofishin na ministan sadarwa. Wani taro wanda ya hada da duk wasu masu batu, wato masu hannu akan batun da ya shafi al'amari na labarai, in ma na gidan talabijin ko radiyo ko kuma a kafofin yada labarai. Taro ne wanda za a yi shi a babban birnin ƙasar Niamey, wanda za a fara da misalin ƙarfe 9 na safe kamar yadda sanarwar ta bayyana. Wannan abu ana tunanin za a tattauna ne akan batu wanda ya shafi ƙasa da ma abin da ya kamata ya yi wajen ci gaban ƙasa.